Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wasu motoci ne guda uku baƙaƙe suka zo wucewa ta wajen. Ba wani gudu suke sosai ba. Mazan nan na gefenta ne ta ji wani daga cikinsu ya ce, "Ka ce akwai harka, MK ya shigo gari kenan." Gabanta ne ya fara faɗuwa, ta bi motocin da kallo. Bakinta ya fara rawa wajen furta MK. Wani daga cikinsu ne ya sake cewa, "Ai MK ya yi a rayuwa. Kana gani fa duk samarin nan na unguwarsu ɗaya bayan ɗaya ya nema musu aikin yi." Wani kuma ya ce, "Ni fa na ji an ce wallahi ba ƙaramin ɗan shaye-shaye ba ne." Na hudun kuma ya ce, "Da Allah malam ware kawai, hassadar mutane ce. In dai an ga kana da shi yanzu za a fara ce maka manemin mata, ɗan giya, ɗan ta'adda." Kanta ne ya kulle, ta rasa abin yi, kawai sai ta ɗura a bayan motocin nan tana bin cikin sauri. Wayarta ta ɗauka ta kira Nas ta ce, "Nas, fito fito. Ga MK can, fito da sauri don Allah." Abujajen Nas ta fito tana waigawa damanta sai ta hango Nawal tana ta bin wasu motoci da sauri. Ita ma kawai sai ta fara binta da gudu har ta taro ta. A daidai lokacin sai ga wani mai adaidaita, Nasirin ce ta tsaida shi. Yana tsayawa kuwa babu neman excuse suka faɗa ciki. Nawal ta ce, "Mu je mu je da sauri, ka bi bayan waɗancan motocin please." "Hajiya, ku yi haƙuri, doka ta hana a daidaita haya a garin nan. Ni ma yanzu satar hanya ne na fito, amma idan aka kama ni kulle ni za a yi." Nasirin ta ce, "Dan daraja Allah ka rufa mana asiri, mu je dan Allah, babu abin da zai faru." Cikin faduwar gaba ya ja a daidaita sahun suka fara tafiya. Nawal kira take, "Ka ƙara sauri mu taro su please malam." "Hajiya, sai dai ku yi haƙuri, ina hawa babban titi kama ni za a yi, sai dai mu bi ta ƙasa." Nasirin ta ce, "Ko ma ta ina ne mu je, mu dai fatan mu mu taro motocin kawai." Ai kuwa sai ya ƙara gudu sosai, kasancewar hanyar akwai gargada. Ana sabunta titi ne, mai adaidaita ya ci karo da wani rami sai ƙiyi a daidaita ta faɗi. A gefen da Nawal take zaune a gefenta a daidaitan ya faɗi, Nasirin ta faɗo kanta. Ai kuwa sai suka ɗauki ihu da kururuwa. Nasirin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kawo ɗauki." Ita kuwa Nawal sai ihu take tana cewa, "Wayyo na shiga uku, hannuna, na mutu, na lalace." Mutanen da suke gefen titi ne suka taho a guje aka kawo musu ɗauki. Aka samu aka ɗago a daidaitar. Nasirin ta fito, ita kuwa Nawal sai ihu take, sai da aka zaro ta. Sannan shi ma mai adaidaitan aka ba shi taimako. Gaba ɗayan sun yi tsumu-tsumu a gefe, Nasirin na kuka, Nawal na kuka. Babu mai rarrashin wani. Maganar Najima ce ta faɗo mata. Gaskiya ne, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Wani ya ce, "Ya kamata ku je asibiti." Mai adaidaita ya ce, "A'a, babu komai, shi bai ji ciwo ba." Ya kalle shi ya ce, "Sai dai 'yan matan." Su ma suka fara girgiza kai. Nawal ta ce, "Ba mu ji ciwo ba, hannuna ne da ya ɗan bugu. Idan na je gida zan ɗan ɗumama ruwan ɗumi sai in gasa." Wani ya ce, "Ina ne gidan naku a mai da ku?" Nasirin ta ce, "Can ne wajen gabas." Wani ya ce, "Ikon Allah, yarinya a tambaye ku gidanku ki ce gabas, a'a yamma ba gabas ba." Wanda ya ce zai kai su gidan ne ya ce, "Za ku gane hanyar?" Suka ce i. Ya ce, "To ku shiga mota mu je na sauke ku." Mai adaidaitan suka ba haƙuri sannan suka shiga mota. Da kwatance da komai suka ƙaraso gida. Ba su kuma bi ta hanyar wajen dina ba. Yana sauke su suka yi godiya tare da shigewa gida. Nasirin ta dubi Nawal ta ce, "Bari na je na dafa mana ruwan zafi a kicin." Ta ce to tare da shigewa ɗakin da aka sauke su. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan katifa ta fashe da kuka. Kuka take sosai. A wannan halin Nasirin ta shigo ta same ta ce, "Nawal, wannan MK ɗin ko ɗan gwal ne ya kamata ki haƙura da shi. Allah ya gani kin yi iyayenki, sai ki bar wa Allah sauran. Ki gode wa Allah ma da baki gan shi ba. Da tunanin sai ya fi haka." Cikin kuka ta ce, "Haka ne Nas, insha Allah daga yau na daina bibiyar al'amarinsa. Gaskiyar na ji mace da ta ce ya fi ƙarfi na, yanzu inda na je na karye Abba ya tambaye ni dalili ban san me zan ce mishi ba. Na gode da taimakon ki gare ni, Nas." Ita ma Nas ɗin idanuwanta ne suka kawo ruwa, lokaci ɗaya suka rungume juna suna kuka.
Sai da suka gama kukan suka ƙare sannan suka yi wanka da ruwan ɗumin da Nas ta ɗora musu. A wannan daren Nawal bata iya cin abinci ba. Bakin ciki ne faranta yau ga ta cikin garin da MK yake amma ta kasa ganin shi. Amma babu komai, ko banza idan ta tuna ta ga motocinsa za ta ji daɗi. A yanda take son ganin shi, ko tayar motarsa ta gani za ta ji daɗi. Kuma ta san cewa ko da bata same shi a cikin tarihin rayuwarta ba, za ta rubuta cewa ta ga wani abu nashi. Har cikin dare juyi kawai take, ta kasa rintsawa, wanda kanta da ke mata ciwo sosai, jikinta da kuma zafin da ya ɗauka. Asuba na yi da ƙyar ta tayi ta yi sallah. Nasirin ta bata magani ta sha. Wunin rana haka ta yi shi a kwance a ɗaki. Washe gari suka yi shirin komawa gida. Babu laifi ta ji daɗin jikinta. Sai hannunta kawai da ke mata ciwo kaɗan. An ba su kayayyakin biki sosai, su alkaki da sauransu. Tana zuwa gida aka fara yi mata oyoyo, sannan ta ba kowa tsarabarsa. Sai dare bayan Abba ya dawo ta je ta ce mishi ta dawo tare da yi mishi sannu da zuwa. Tana fita tsakar gida ta ɗora ruwan zafi, sai da ya ɗan wuce sannan ta sa tsumma ta fara danna hannunta. Najima ta shigo gidan, ta dawo daga makarantar dare, ita ma ta ja kujera ta zauna ta ce, "Na so yau babu makaranta wallahi, in zauna na ji labarin Abuja inda muka tsaya." Cikin yatsa da fuska ta ce, "Ai ke kina da lokacin zuwa ma, ni gashi makaranta ta hana. Da na dawo sai bacci ga gajiya." Ta ce, "Haka ne kam, kuma ke kam dama ai mutuniyar malam ce, kin san komai shi yasa. Yauwa baby, ba ni labari mana, ya kuka yi da shi?" Cikin takaici ta ce, "Wa kenan? Wa kuwa zan tambaye ki in ba MK ba? Ba shi kika je gani ba? Ko har kun haɗu ne kin yi mishi maganar ya yi miki shegen duka shine kike gasa hannunki?" Najima, bana so, bana so, wannan ai ba yi ba ne. Najima ta ce, "Dama me na faɗa miki? Da bai sa an ɗaure ki ba ma, na miki barka da abin ya tsaya a haka." Cikin ƙunar rai ta miƙe tsaye, "Kanki ake ji Najima." Daga haka ta wuce ɗaki. Washe gari zama ta yi a gidan, ba ta yi shirin makaranta ba. Ta dai kira nas ta ce mata idan ta je ta yi mata attendance. Ita ma ta ce mata ba za ta ba saboda ta gaji, sai dai su shiga gobe. Washe gari kuwa ta shirya tsaf cikin atamfarta, ɗinkin riga da siket, ɗinkin ya hau jikinta. Kuma ya mata kyau sosai saboda bata cika sa atamfa ba. Kullum cikin ƙananun kaya take, sai kuma ta ɗora a baya. Atamfar ta yi mata kyau sosai, ta fito da ita tsaf. Sannan ta ɗora hijabi a sama ta fito falo, ta ga Umma bata nan. Ta duba tsakar gida ma bata nan, don haka ta duba ɗakin Abba, nan ta ganta tana saka mishi turaren wuta. Ta ce, "Umma, na wuce makaranta." "To, akwai kuɗin mota ne a wajenki?" "I Umma, ina da canji, sai na dawo." "To baby, Allah ya dawo da ke lafiya." Tana fita ƙofar gida ta ci karo da abbanta, a hankali ta ce, "Abba, na tafi school." Ya ce, "School kuma? Waye baki izinin zuwa makaranta?" Ta ce, "Abba, dama ba dama na tambaye ki ba, cewa ne waye ya baki izinin zuwa makaranta?" "Ba kowa." Ya ce, "Ina Safiya?" "Tana ciki Abba." "To wuce ki koma gida." Tana wucewa shi ma ya ɗuro a bayanta, ya ganta a falo a zaune kusa da Umma ta yi tagumi. Ya ce, "Safiya, dan me kika bar yarinyar nan za ta tafi makaranta?" "Alhaji, ai da na ga baka ce komai ba shine na ce babu damuwa sai ta dawo, tunda tana son makaranta." "Ok, tunda ban ce komai ba kika ce yanzu. Ko? To na ce aure zan mata, yanzu na ce." Cikin sauri Nawal ta ɗago ido ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. Umma ta ce, "Aure kuma Alhaji? Nawa bebin take da za a ce za a yi mata aure yanzu? Da wa za a yi mata auren?" "Kamar da yanda kika ji Safiya. Aure zan yi mata da Nuhu." Nan take hawaye ya wanke mata ido, ta shiga ɗaki tana kuka. Umma ta ce, "Amma Alhaji, ka san yarinyar nan ba ta son shi. Wani irin aure ne wannan?" "Safiya, ke kanki kin san irin tashin hankalin da muka shiga sanadiyar rashin lafiyar yarinyar nan. Allah ya yi mata kyau, duk ranar da bata saka niƙab ba haka zaki ga ana kallon ta layi layi idan ta fita. Da ta saka niƙab ɗin ma bata tsira ba. Kin ga dai abin da ya biyo baya. Mun san abin da zai biyo baya nan gaba. To tun kafin kyanta ya zame mana masifa gara na aurar da ita. Ni kaina hankali na zai fi kwanciya. Sannan yaron nan Nuhu yana son ta. Menene laifin shi, yaro da abin yin sa fa?" Ajiyar zuciya ta sauke, haka ne kam. Nuhu ba shi da aibu, Allah ya rufa asiri. Umma ta bi ta ɗaki ta ce, "Nawal, ki yi haƙuri da zaɓin da abanki ya miki. Zai yi miki zaɓin ba zai yi miki zaɓin da zai cutar da ke ba. Nuhun nan yana son ki, dole zai miki abin da kike so idan kin aure shi.
Umma, ni wallahi ba na son Nuhu. Cikin fushi Umma ta ce, to ai shikenan Nawal, tunda ba isa a faɗa miki ba, tunda kin ajiye wani bayan Nuhu sai ki je ki faɗa mishi. Dan ƙaniyarki kin san ba kya son nashi kika bari ya daɗe a wajenki, me yasa kai tsaye baki ce ba kya son shi ba? Ta tashi ta fice daga ɗakin. Hello, abokina, mutumin fa ya shigo gari tun jiya da daddare. Usi, da gaske kake? Wallahi da gaske nake, yanzu haka yana nan cikin garin Kano. Kar ka dami, yanzu zan nemi izini a wajen aikinmu. Ba zan bi mota ba, akwai kuɗi a wajena, kawai zan biyo jirgi. Usi ya ce, Allah Sultan, shegen gaye, kana hutawa fa. Sai ka zo ɗin, idan ka zo ka kira ni. Daga nan suka yi sallama. Ba yawa ɗaya ba ya sauka a Kano, kai tsaye gida ya wuce, yana shiga ya tarar Mama Riya a tsakar gida. Ta ce, a'a Sultan, kai ne a hanya babu sani? Ko da yake kai dama idan zaka zo ai baka sanarwa. Wallahi kuwa mama, ai mu kullum muna kan hanya, ba ma neman izinin zuwa. Daga nan ya ɗakin Umma. Ya tarar da ita zaune a falo, ta ce, Sultan, sannu da zuwa. Lafiya kuwa ka zo? Haba Umma, lafiya mana, kawai na zo ganin bebi ne. Jibi ma zan wuce. Ina take ne bebin, ko tana school? Bebi tana ɗaki Sultan, kuka take. Kuka kuma? Subhanallahi, me aka yi mata? Umma ta ce, babanku ne ya ce zai mata aure, zai bata Nuhu saurayinta, shine take kuka. Cikin mamaki ya ce, aure kuma Umma? Ana zaune lafiya? To Sultan, da sai ana tsaye lafiya za a yi mata? Kyale Umma ya shige ɗaki, ya ganta ta kifa kanta a fulo tana ta kuka. Ƙarasawa ya ɗago ta, tana ganin shi ta faɗa jikin shi tana kuka. Bubbuga bayan ta ya fara ya ce, ki yi haƙuri mana bebi na. Insha Allah ba zai miki auren dole ba. Ba zai baki wanda baki ji ba, kin ji? Ɗaga mishi kai ta ya ce, share hawayenki ki zo mu je wani waje. Ta ce, to yaya, sannan ta tashi daga jikin shi. Shi kuma ya koma falo ya zauna yana tunanin wannan yarinyar za a auren? To ai kowaye ya aure ta shirme kawai ya aura da shagwaɓa. Yana wannan tunanin ta fito sanye da hijab. Ya kalle ta ya ce, wai ke ba ki da ɗan mayafi ne shikenan kullun zulum zulum cikin hijabi sai ka ce wata 'yar limamai. Umma da ke gefenta ta ce, ai jikarsa ce. Cikin shagwaɓa ta ce, to yaya, me zan sa? Ki je ki nemi mayafi, kullum kuna ƙunshi a gida babu inda kuke zuwa daga makaranta sai gida. Ko nan da Kaduna ba ku je ba, ta yaya ma za ku waye? Umma ta ce, ai ta je Abuja. Mayafi ta je ta ɗauko a cikin kayanta ta yafa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ya kama hannunta ya ce, Umma, mun tafi unguwa. To sai kun dawo. Yana fita ya kira Usi a waya ya ce, Usi, na fito fa, ka same mu a nan layin gaban gidanku. To Sultan, gani nan zuwa. Suna yin gaba kaɗan suka haɗu da Usi, Nawal ta gaishe shi ya amsa a mutunce. Sultan ya ce, ina za mu gan shi ne? Mu duba majalisar farko tukunna. Majalisar suka nufa, suna tafiya maganar Nuhu ta faɗo mata a rai sai hawaye take. Sultan ya kalle ta ya ce, ki yi shiru mana, ki bari idan muka dawo sai ki faɗa ma yaya Salisu ku je da shi ku ba shi haƙuri. Amma ni yanzu ko na je ma ba kula ni zai yi ba, cewa zai yi ban san duniya ba. A hankali ta ce, to yaya. Majalisar farko baya nan, haka suka koma ta biyu, ita ma baya nan. Daga ƙarshe dai haka suka dinga neman Anwar waje-waje. Kamar almara suka tsinci motarsa daidai inda ya watsa wa Nawal shelters a ido. Gabanta ne ya faɗi, ta riƙe hannun Sultan sosai ta ja ta tsaya. Ta ce, ya ina za mu je? Duk da baki tambayi inda za mu je ba sai yanzu. Ya fusgi hannun da suka ƙarasa har gaban motar Usi. Usi ya ce, Allah ya sa dai yana nan. Kwankwasa motar Sultan ya aikuwa sai ya sauke gilas ɗin motar. Tana yin arba da fuskarsa ta rintse idonta ta koma bayan Sultan ta ɓuya. Cikin murmushi ya ce, a'a gayu, ya garin ne? Sultan, kwana biyu ka ɓuya. Cikin haushi Sultan ya ce, ka ga Anwar, ba wannan maganar ce ta kamu ba. Fito da Allah, magana za mu yi da abin da ya kamu. Muna so mu yi gaba. Cikin sauri ya buɗe murfin motar ya fito ya ce, lafiya, mene maka kuma? Tas kake ji Usi ya ɗauke shi da mari. Cikin sauri Nawal ta ɗora hannu a kumatunta kamar ita aka mara. Sultan ya shaƙe mishi wuya, ya riƙe shi sosai ya ce, Anwar, don uwarka ƙanwata zaka kalla ka ciwo mutunci? Sai a lokacin Anwar ya ɗago ya dubi Nawal. To ai shi bai ma san wannan yarinyar ba, ina zai santa? Yarinyar da kwata-kwata ma kamar ba Bahaushiya ba. Ya ce, wallahi ban santa ba. Ya sake kallon ta ya ce, ke ce kika ce mishi na yi miki wani abu? Don Allah ki gaya mishi ban san ki ba. Tsoro ne ya kama ta, jikinta ya fara rawa. Kafin ta ce wani abu, Sultan ya ɗora masa mari a gefen kumatunsa. Ya ce, yarinyar da ka fesa a shelters ce, yanzu ka tuna?
Na ce yanzu ka tuna ta? Lokaci ɗaya ya tuna ta, dama ƙanwar Sultan ce. Ya san da haka, ta yaya zai taɓa ta? Bayan duk majalisar su kowa ya san Sultan ba a taɓa shi ya ƙyale. Cikin tsoro ya ce, tambaye ta kaji, ba ita ce ta fara mari na ba. Usi ne ya ƙara wanka mishi mari ya ce, an mare ka, kai dan gidan uban waye da ba za a mare ka ba. Sultan kuwa hannu ya sa cikin aljihunsa ya ɗauko kwalbar shartas ya miƙa mata, ya ce, karɓi ki fesa masa, karɓi ki rama abin da ya miki. Ta ce, a'a yaya, yaya na haƙura wallahi, na yafe mishi. Takaici ya kama shi, dama ya san haka za ta ce. Cikin tsawa ya ce, ba za ki karɓa ba sai na ci ubanki. Kuka ta fara yi. Allah na son bayansa masu haƙuri, kar ka manta da wannan. Inda na rama tun a lokacin to ba lalle ne Allah ya buɗe idona ba. Yaya na yafe masa wallahi. Ya je shi da ubangijin shi, idan ni na yafe masa wata ba za ta yafe mishi ba. Usi ya ce, ka ci sa'a wallahi, amma duk da haka sai mun daki rabonmu. Shi ma Sultan ya wullar da shelter ɗin a ƙasa, suka hau Anwar da duka. Shi yana yi, Usman yana yi. Gaba ɗaya suka kumbura masa fuska, sannan suka rabu da shi suka yi gida. A hanya sai sababi Sultan yake mata akan wannan halin naki, wallahi idan kika auri mai mata wata ran sai kishiyar ta miki dukan tsiya, yar matsoraciya kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.